إذا قربت ساعة يا لها وزلزلت الأرض زلزالها، تسير الجبال على سرعة كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها، كمر السحاب ترى حالها.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الأمين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين وعلى من صار على نهجهم واهتدى بهديهم إلى يوم الدين. أما بعد، ‘Yan uwa masu kallon mu duk inda kuke a faɗin duniya, ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan tasha mai tarin albarka, wato Wisal Hausa TV. Idan ba a manta ba, muna nan muna darasi ne game da alamomin tashin alkiyama. Idan masu kallon ba su manta ba, muna nan muna magana ne akan ƙananan alamomi na tashin alkiyama. Yan uwa masu kallon mu, dalilin da yasa ake yin bayani akan alamomin tashin alkiyama domin kada mu shagalta da kai kawo a duniya, mu manta cewa za mu mutu, kuma mu manta cewa idan mun mutu za a tashe mu. Domin wasu idan ka duba su, ka duba ayyukansu, to sai ka ga kamar ba su yi imani cewa Allah tabaraka ta'ala idan an mutu zai tashi bayi ya musu hisabi ba. Domin idan da ku sun yi imani da haka, kaga ko da an taƙaita wa'insu abubuwa da ake yi wa'inda Allah baya so. Muna wa'innan maganganun ne ko muna wa'innan darussan ne game da tashin alkiyama domin kowa ya ɗauki izina, ya shiga taitayin shi, mu gane cewa ko idan an mutu akwai ran da Allah tabaraka ta'ala zai tashe mu. Idan kuma ya tashe mu, zai sakan kama kowa da abin da ya kasance yana aikatawa a nan duniya. Idan ya aikata alkhairi ya ga alkhairi, idan kuma ya yi sharri, Allah ya tsere mu, zai haɗu sharri. A wancan zama da muka yi, yan uwa masu albarka, mun fara magana akan cikin ƙananan alamomin tashin alƙiyama akwai wato dabbobin gida da na daji da abubuwan da ma ba sa motsi za su fara magana kafin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alƙiyama. An ruwaito hadisi daga Abu Huraira radiyallahu anhu cewa ja'a dhibun ila ra'il ghanam fa akhadha minha shatan fa talabahu ar-ra'i hatta intaza'aha minhu. Abu Huraira yana ba mu labari cewa kyarkeci ko kura ta zo wurin wani mai kiwon tumaki ko awaki. Fa talabahu ar-ra'i, ja'a dhibun ila ra'il ghanam fa akhadha minha shatan. Da wannan kyarkeci ko kura ta zo cikin tumakin nan, sai ta ɗauki ko kuma ta kama tunkiya ɗaya. Da ta kama tunkiya ɗaya, fa talabahu ra'i, sai wannan mai kiwon ya bi wannan kuran ko kyarkeci hatta taza'a minhu, sai da ya ƙwace wannan tunkiyan a hannun kuran nan. Fa sa'ada dhi'bu ala tallin fa aqa wastadfar. Abu Huraira ya ce wannan kuran tana ganin makiyayin nan ya ƙwace wannan tunkiyan a hannunta, sai ta hau kamfa, ta yi zama irin zaman dabbobin daji. Da ta zauna sai ta ce ma wannan mai kiwon, amatta ila rizqin razaqanihi Allahu azza wa jalla in taza'ahu minni. Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ni. Wannan kuran fa take ce ma wannan makiyayin cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya azurta ni da arziki, na kama zan je in ci abinci, ka zo ka fige wannan abincin a wurina.
Faƙalar rajul, sai wannan mutumin yake cewa, tallahi in ra'aytuka al-yawm dhi'ban yatakallam. Yace wallahi ban taba gani ba sai yau, yau ga kura na magana. Qala dhi'bu a'jaba min hadha rajulun fi an-nakhalat bayna al-harratayn yukhbirukum bima mada wa ma huwa ka'inun ba'dakum. Sai wannan kuran ta ƙara cewa ainawa ba abin mamaki ba ne, abin mamaki ka je bainal harrataini, ka je tsakanin harrori guda biyu, alharratu sharqiyya da alharratu gharbiya, Madina kenan, ka je tsakanin dabinai ka ga wani mutum da yake ba ku labarin abin da ya wuce da abin da zai ma faru har zuwa tashin alƙiyama. Wannan kuran tana nufin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama da yake ba mutane labari daga sama. Allah tabaraka wa ta'ala na ba shi labarin abubuwan da suka gabata da kuma abubuwan da za su zo. Nan take wannan makiyayin dama ba Yahudi ne, sai ya tafi Madina. Da ya tafi Madina ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba Annabi mai tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ya ba shi labari. Fasaddaqahu Annabi sallallahu alaihi wasallam thumma qala, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya gaskata wannan ba Yahudan. Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce innaha amaratu min amarat bayna yaday sa'a. Ai ka ji dabbobi suna magana wata alama ce da za ta zo cikin alamomin da za su riganyi tashin alkiyama, cikin alamomin da za su zo kafin tashin alkiyama. Qad awshaka rajul an yakhruja fala yarji hatta tuhaddithuhu na'lahu wa sawtuhu ma ahdatha ahluhu ba'dahu. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutum ya kusa ya fita daga gidan shi, idan ya fita kafin ya dawo sai takalman shi guda biyu, sai bulalan da take hannun shi ko wani abu da yake hannun shi, sai ya ba shi labarin abin da iyalin shi suka yi lokacin da baya nan. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa don ka ji kura tana magana ba wani abu ne mai ban mamaki ba, alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Kuma kafin Allah tabaraka ta'ala ya tashi alƙiyama sai dabbobi sun kasance suna magana, kai hatta takalmanka sai su rinka baka labari. Ka fita kafin ka dawo takalmanka za su baka labarin ga abin da iyalanka suka yi baka nan, ga abin da 'ya'yanka suka yi baka nan. Wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama. Kaga abu wanda ma ba shi da rai, gara ma a ce dabbobi na gida da na daji in sun yi magana, su wa'innan tunda suna da rai abin mamakin su bai kai a ce abin da ma ko motsi baya yi ba kuma ya zo yana magana. Wannan ne zai nuna maka ƙuduran Allah da buwayan shi akan komi. Kuma wannan ne zai nuna maka idan Allah tabaraka wa ta'ala ce yana da abu ko abu kaza zai faru, kai aikin ka gaskata, ka gaskata kawai, saboda Allah yana da iko, yana da ƙudura akan komi. Wannan ne zai nuna maka cewa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce yana magana. Sai wa'insu ƙungiyoyi da suka saba wa Ahlus sunna wal jama'a sai su ce wai Allah baya magana, saboda wai in sun tabbatar ma Allah tabaraka wa ta'ala da magana to sun kamanta shi da halittun shi. A'a, farko dai magana sifa ce ta kamala wanda Allah tabaraka wa ta'ala shi ne ya ba bayin shi sifa ta kamala. Duk a cikin bayi wanda yake magana ya fi wanda baya magana kamala da cika. Sa'annan ko a cikin masu magana wanda ya fi kowa iya magana za ka ga ya fi kowa a cikin mutane kamala. Kuma duk wata kamala da bawa ya siffanta da ita, to Allah tabaraka ta'ala ya fi shi cancanta da wannan kamalan. Saboda haka rashin magana naƙasu ne da aibu wanda bai dace a jingina wa Allah tabaraka ta'ala wannan naƙasa da aibu ba.
Magana sifa ce ta kamala wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya siffanta da ita, siffantuwa yadda ya dace da girman shi da ɗaukakan shi da buwayen shi. Ba mu san yadda abin yake ba. Din ya ce yana magana, karkaji wai ya yi kama da bayin shi, ko an wanda ya tabbatar cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana magana ka ce wai ya kamanta Allah Tabaraka wa ta'ala da bayi, ba haka ba ne. Kalla cikin halittun da Allah Tabaraka wa ta'ala ya halitta, an ce maka akwai ranar da takalminka zai maka magana. To takalmi maka magana ta yaya? Ran da takalmi magana ya zama mutum? Wa'innan cikin halittun Allah kenan, cikin bayin Allah kenan. To ina ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya halicci kowa, ya halicci kamala. Saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sifofi na kamala da suka dace da girman shi da buwayen shi, kuma bai kama da 'yan adam ba. Sifofin shi ba su kama da sifofin 'yan adam ba. Allah ce laisa kamithlihi shay wa huwa samiul basir. A wata ayan ya ce hal ta'lamu lahu samiyya, a wata ayan ya ce wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allah Tabaraka wa ta'ala yana da sifofi, amma sifofin shi ba su kama da sifofin bayi ba, saboda sifofin bayi sifofi ne da suka dace da tawayansu da bukatarsu. Sifofin Allah kuma fa sun dace da buwayen shi da girman shi. Ko da sunayen sun haɗu, sun yi iri ɗaya, sun yi iri ɗaya ne kawai, amma na kowa daban. Allah ya samu gane. Saboda haka kaka gashi nan kafin tashin alƙiyama Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa dabbobi ma za su rinƙa magana. Abin da ya fi wannan mamaki, takalmi zai maka magana, abin da ba takalmi ba zai yi magana kafin tashi alƙiyama. Saboda haka dole mu gazgata annabin Allah sallallahu alaihi wasallama cikin abin da ya ba mu labari, sawa'un abin da ya shafi Allah Tabaraka wa ta'ala da sifofin shi, ko kuma abin da ya shafi abin da zai zo kafin ran tashi alƙiyama. A wata riwaya ta Abu Sa'id al-Khudri, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sadaka wallazi nafsi biyadihi. Annabin Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce na rantsi da wanda rayuwa ta ke hannun shi shine Allah, lallai yayi gaskiya. La taqumu sa'a hatta tukallima siba'ul ins. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ran kiyama ba za ta tashi ba face sai dabbobin daji sun yi wa mutane magana. Wa yukallimu rajul azabata sauti. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce tabbas kafin kiyama ta tashi sai azabatu saut, irin tushen bulalan mutum ko dorinan mutum, tushen ko gefen bulalan shi sai yi mishi magana. Wa shiraku na ali, kai igiyan takalmin kama ba wai takalmin ba, igiyar takalmin masu yi maka magana kafin ran tashin alƙiyama, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa yukhbiruhu fakhiduhu bima ahdatha ahluhu ba'dahu. Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce cinyar mutum za ta ba shi labarin abin da iyalan shi suka aikata lokacin da baya nan kafin ran tashin alƙiyama. Kaga lalle wannan abin in ma abin mamaki ne, annabin rahama sallallahu alaihi wasallama shi ya ba mu labari, kuma annabin Allah mai gaskiya ne, kuma duk abin da annabin rahama sallallahu alaihi wasallama ya ba mu labari sai ya faru yadda annabin sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari. Kuma a karatuttukanmu da muka yi akan alamomin tashi alƙiyama, tabbas mafi yawan ƙananan alamomi da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari za su faru, kuma ya ce shi a zamanin shi wa'innan abun ma bai gansu ba kuma bai san su ba, mafi yawan su ma sun fara faruwa yanzu. Abin da suka rage wa'inda ba su fara faruwan ba, ba su da yawa. Allah ya samu dace. Yan uwa masu kallon mu, alama ta gaba cikin wa'innan alamomi na tashin alƙiyama shine Yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa za a yi lokacin da bala'i zai kai bala'i ga 'yan adam, har mutum ya fara burin mutuwa, har mutum ya yi tunanin ko kuma ya ga kabari ya yi burin dama shi ke cikin wannan kabarin. Hadithi ya tabbata daga Abu Huraira, annabin rahma sallallahu alaihi wasallam yana cewa: wallazi nafsi biyadi, na rantsi da wanda rayuwa ta ke hannun shi shine Allah, la tadhhabu dunya, duniyan nan ba za ta ƙare ba, hatta ya murrar rajul, sai fa mutum ya wuce ala kabrin, ya wuce ya ga kabari, fa yatamarragu alai, mutum ya faɗi a jikin wannan kabarin, ya yi birgima, ya yi birgima a jikin wannan kabarin, ya yi birgima a wannan kabarin. Wa yaqul ya laitani kuntu makana sahibi hadal qabr, sannan ya ce ya laitani, dama dai ni in kasance ni ke cikin kabarin nan, dama dai ni ma in zama kwatankwacin irin wanda yake cikin wannan kabarin. Kaga a yau ana maganar mutuwa, za ga ranmu ya ɓaci, ana maganar mutuwa, za ga ba ma son mutuwa, ba ma ƙaunar mutuwa. Amma bala'i zai kai bala'i lokacin da za ka ga mutum ma yana burin kawai ma ya mutu ya fi mishi alkhairi. Annabin rahma sallallahu alaihi wasallam ya ce wa laysa bihi dain, ba fa bala'i na bashi ne ya dame shi ba har ke burin mutuwa, illal bala, ba wani abu ya dame shi ba sai bala'i kawai. Bala'i ne ya kai bala'i har mutum ya fara fatan dama dai kawai ya mutu, dama dai kawai ya kasance a cikin wannan kabarin, har yi birgima a jikin kabarin, ya ji ma shi na cikin kabarin ma ya fi shi morewa. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya kare mu daga musiba. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana katangan ƙarfe daga bala'i, kowane irin bala'i ne a duniya da lahira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu sa'a, ya yi mana jagora. Sa'an nan daga cikin alamomin tashi alƙiyama wa'inda manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari shine musulmi za su yaƙi Yahudawa. Musulmi za su yaƙi Yahudawa kamar yadda ya tabbata a Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa la taqumu sa'a hatta yuqatil muslimuna al-yahud. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce kiyama ba za ta tashi ba sai musulmi sun yaƙi Yahudawa. Fa yaqtuluhumul muslimun, musulmi su ta kashe Yahudawa, hatta yahtabi al-yahudi min wara'il hajar wa shajar, har bala'i ta kai bala'i ka gaba Yahudi ya ɓuya a bayan itaciya ko ya je bayan dutse ya ɓuya. Fa yaqulu al-hajar wa shajar, idan ya ji ya ɓuya a bayan itaciyar nan ko ya ji ya ɓuya a bayan wannan dutsen, sai dutsen da itaciyar su ce ya muslim, ya Abdullah, kai musulmi, kai bawan Allah, taho taho taho, hadha yahudiyun khalfi, wannan ga Yahudi a bayana, fata'ala faktulhu, zo ka kashe shi, gashi ya ɓuya a bayana. Illal gharqat, dutse zai yi magana, itaciya za ta yi magana, itaciyar kawai da ba za ta yi magana ba al-gharqat, wata itaciya ce mai suna al-gharqat. Fa innahu min shajar yahud, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan itaciya cikin itatuwan Yahudawa ne, ita za ta ƙi yin magana, ba za ta tona ma Yahudawan asiri ba, saboda haka ita za ta ɓoye su. Amma in ban da ita, duka wani itace, duk wani dutse da Bayahudi zai ɓuya, Annabin rahama sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari cewa wannan dutsen zai yi magana. Kaga wannan alama ce cikin alamomin tashi alƙiyama da suka haɗu guda biyu ma a cikin hadithin, maganan dutse da maganan itaciya. Za su yi magana su ce ya kai musulmi zo, ya kai bawan Allah taho, ga Bayahudi a bayana, zo ka kashe shi.
Kafin ran tashin alƙiyama. Yahudawa sun san wannan hadisin, shi yasa idan ka je Falastin, malamai suka ce suna yawaita shuka wannan itaciyar algharqad, suna shuka ta saboda sun san annabin rahama sallallahu alaihi wasallama yana faɗin gaskiya, kuma duk abin da annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari sai ya faru. Saboda haka suna yawan shuka wannan itaciyar. Sa'an nan kuma an tambayi wani Bayahudi, ko kuma tattaunawa ta haɗa tsakanin wani Bayahudi da wani musulmi. Sai wannan musulmi yake ce ma wannan Bayahudan, ku ci karanku ba babbaka, ku yi ta abin da kuke yi, akwai ranar da za ta zo, za mu zo mu kore ku a Falastin, za mu zo mu ƙwace masallacin Ƙudus a hannunku, za mu zo mu yi muku kisa kisa mai yawa. Sai wannan Bayahudan yake cewa tabbas manzanku ya faɗi, kuma tun da ya faɗi wannan abin zai faru, amma ba dai ku wa'innan da muke gani ba, ba ku ne za ku wannan aikin ba, wasu musulmin da ya ba ku ba. Sai wannan musulmin hankalin shi ya tashi, yake cewa to in ba mu ba su wane? Wannan Bayahudin sai yake gaya ma wannan musulmin cewa lallai ku dai ba za ku iya cin galaba a kanmu ba. Yaushe ne za a ci galaba a kanmu? Lokacin da sallan asuba take cika kamar yadda sallar juma'a take cika a yanzu. To a lokacin tabbas za ku ci galaba a kanmu. Amma in ba haka ba, a ce sallan asuba ka ga mutum sahu ɗaya ne ma sahun bai gama cika ba, amma sallan juma'a har waje. To ina mutanen anguwan da ba za su tashi su yi sallan asuba ba, ba za su tashi su gaida Allah ba, za su yi tafira, su yi tafira, su ɓata dare, ba za su yi sallan asuba ba sai rana ta fito. Wannan yana nuna raunin imani, yana nuna kuma cewa a haka babu yadda za a yi musulmi su ci nasara akan kafirai. Allah ya samu dace, Allah ya mana jagora. Jama'a masu kallon mu, ya kamata in dakata a nan in je hutun rabin lokaci. Idan mun dawo insha Allahu za mu tashi daga inda muka tsaya. A saurare mu.